Mai sauraro, ga labaran duniya daga nan RMC Hausa tare da ni Isa Randawa. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Ƙarin yara miliyan 15 na cikin haɗarin kamuwa da cutar tamowa a Najeriya, in ji UNICEF. Jirgin Dubai ya daina jigilar fasinjoji zuwa da fita daga Najeriya. Za ku ji inda wata kyakkyawar budurwa ta auri wani kare a ƙasar Indiya. Waɗannan da ma sauran wasu labaran duk za su zo muku a cikin labaran namu na wannan lokaci, sai ku biyo mu. To yanzu ga labaran bi da bi. Asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya yi gargaɗin cewa ƙananan yara miliyan 14,700 a Najeriya, galibin su 'yan ƙasa da shekaru 5 da haihuwa, na cikin haɗarin kamuwa da cutar tamowa wadda ƙarancin abinci mai gina jiki ke haddasawa. UNICEF ta ce idan har ba ɗauki matakan da suka kamata ba a shekarar da muke shirin bankwana da ita, yara miliyan 13 za su fuskanci cutar tamowa, yayin da wasu miliyan 1,700 kuma za su fuskanci matsananciyar cutar ta tamowa, galibi a yankin arewacin Najeriya. Bayan hana 'yan Najeriya zuwa ƙasar haɗaɗɗar daular Larabawa wato Dubai, kamfanin jirgin ƙasar UAE Emirates ya daina jigilar fasinjojin Najeriya. Manyan jami'an gwamnatin Najeriya sun yi Allah wadai da haramta baiwa 'yan Najeriya biza da ƙasar ta UAE ta yi. Kamfanin jirgin Emirates da ta dakatar da jigilar fasinjoji zuwa Najeriya saboda riƙe masa kuɗi da gwamnatin Najeriya ta yi tsawon watanni a yanzu. Emirates ya bayyana haka ne a jawabin da ya fitar a ranar Alhamis a rahoton da The Cable ta wallafa. To a ƙasar Indiya kuma, wata kyakkyawar budurwa ce 'yar ƙasar ta angwance da wani kare masoyinta. An ɗaura auren amarya Mangali da angon ta kare a wani ƙauyen da ke ƙasar Indiya. A cewar su, auren karen shine kaɗai hanyar da za a kawar da rashin sa'a. Sannan wannan ba shine karan farko da wata 'yar ƙauyen ta auri kare ba a ƙauyen. Mutanen wannan ƙauye dai sun yi amanna da wannan al'ada tasu sosai. Haka kuma auren karen ba zai hana Mangali sake yin wani auren da mutum ba, kuma ba tare da ta rabu da karen ba. To anan muka kawo ƙarshen labarun da muka yi muku tanadi a wannan lokaci daga nan RMC Hausa. Kafin mai sallama da ku, a madadin abokan aiki na da suka tallafa min wajen ganin shirin ya zo gare ku. Sunana Isa Sani Randawa. Nake cewa kar ku manta za ku iya tallata hajojinku a cikin shirin namu idan kuka tuntuɓe mu a manhajar WhatsApp a kan lambar waya 08032176520, ko ma kawai ku ba mu aikin haɗa muku tallar da kanmu. Mun gode, mu kasance lafiya.